Assalamu alaikum jama'a, yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Gidan Rawa, kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Yanzu wannan yarinyar ta zama kamar Abi, ya faɗa yana murmushi domin haka kawai yake jin farin ciki wannan auren. Alhamdulillah bi ni'matir Rabbi, alhamdulillah ala kulli halin, Sheikh Irsan ya faɗa akan lips ɗin shi domin sai yake ji tamkar an ɗauke masa wani abun ne mai nauyi da ya tokare masa zuciya. Yanke wayar Abi ya yi, jin hakan ya sa ya miƙe a hankali ya tattara alkyabbar shi, kana ya ɗauko Ifunanya tamkar ya ɗauko jinjira. Rintsa idon shi ya yi da ƙarfi saboda wani irin shock da ya ji a jikin shi wanda bai taɓa jin irin shi ba. Ko don bai taɓa haɗuwa haka da mace ba ne oho. Gyara ta ya yi da kyau kafin ya shiga takawa cikin izza da kamala ya nufi harabar gidan domin ko da ya fice falon ba kowa. Yana fitowa harabar gidan Imran da sauran yaran shi suka bi shi da kallon mai ɗauke da tsananin mamaki abin da suke gani. Yau Sheikh Irsan ne ɗauke da mace kuma wadda ba muharramar shi ba? Duk wannan ita ce tambayar da suke yi wa kansu amma ba su da amsa. Imran ne ya yi ƙarfin halin ƙarasowa inda yake yana gab da shiga part ɗin shi ya ce, "Ya Sheikh." Banza ya yi mishi ya wuce abin shi. Hakan ya sa Imran kama bakin shi ya yi shiru. Shi kuwa kai tsaye bedroom ɗin shi ya wuce da ita kai tsaye akan bed ya ajiye ta yana kallon yadda take jujjuya kanta cike da tausayi kafin ya juya ya fice daga ɗakin. Falo ya dawo ya zauna kafin ya saka wa Imran kira. Yana zuwa ya ce ya haɗo kan sauran yaran shi su zo. Kana ya kira mishi Irfan idan ya dawo gidan da Mumtaz. To Imran ya ce, kana ya fita cika umarnin shi. Imran na fita kiran Abba na shigowa wayar shi. Ko da ganin mai kiran bai yi ba mamaki ba, ya yi picking tare da ƙarewa a kunne yana faɗar, "Assalamu alaikum." Alaikumussalam Sheikh Irsan. Na'am Abba, barka da asuba. Yauwa barka, fatan kun tashi lafiya. Lafiya ƙalau. Alhamdulillah Abba, masha Allah. Sheikh, wacce yarinya ce ka zo da ita jiya da dare domin Hajiyar ku ta ce min ka shigo da wata arniya wai ba ko musulma. Ɗan cije lips ɗin shi na ƙasa yayi yana tsotsa domin tun bata zama matar shi ba yake jin ɗacin a kira ta da arniya, balle kuma yanzu da ta zama mallakin shi. A hankali ya buɗe baki cikin kalama da tattausan lafazi ya ce, "Eh Abba, haka ne, amma zancen tana da tsayi, ka bari idan ka dawo za mu yi magana insha Allah." To shikenan yaron Abba, Allah ya yi muku albarka. Amin amin ya Allah. Daga hakan suka yi sallama kuma daɗe wannan lokacin Imran ya dawo tare da wayanda ya tura a kira mishi. Irfan na yin ido huɗu da yayan nashi ya daki wani irin murmushi wanda ke nuna tsakanin soyayyar suke yi wa junansu. Kafin ya zo da sauri ya rungume shi yana faɗar, "I miss ya Sheikh, yaushe ka zo? Ya mutanen Jordan? Ya Abina da Moma? Duk sai yanzu ka tuna da su kake min wannan tambayar kamar ɗan jarida Irfan. Tukunna ma kana ina ne tun da lokacin da na zo baka san na zo ba sai yanzu?" Ya tambaye shi cikin tuhuma yana kafe shi da blue eyes ɗin shi masu bala'in ƙarfi. Baki Irfan ya tura gaba bai ce komai ba kana ƙunƙunai ƙasa-ƙasa. Hakan ya sa Sheikh Irsan ɗauke idon shi daga kan shi yana rungume Mumtaz da ya zo ya rungume shi. Bayan sun gaisa ya ce kowa ya zauna har yaran shi. Zama suka yi kowa ya natsu yana saka Imran saita mishi TV da wayar shi. Sai da ya gama haɗa komai kana ya buɗe bidiyo da Abi ya tura mishi. A take fuskar Muhammad Taj ta bayyana, kyakkyawan dattijo mai zubin buzaye sak amma gashi a cikin Larabawa ka rantse da Allah Balaraben ne. Daga shi sai wasu tsirarrun mutane ne ke zaune a cikin masallaci, duk 'yan uwansu ne family su wanda ba su wuce mutum 15 ba. A nan suka ji a nan zancen ɗaurin auren kafin aka yi komai na ɗaurin auren kana aka shafa fatiha ana shelar auren Sheikh Irsan Muhammad Taj Dauro da amaryarsa. Muna fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. Da sauri duk suka ɗago suna kallon shi, Imran, Irfan, Mumtaz, amma sauran yaran duk kansu na ƙasa ba wanda ya ɗago. Aurenta kai ya Sheikh? Imran ya tambaya cike da mamaki. Kai ya jinjina mishi alamar tabbatarwa. Ai kamar wanda aka yi wa bishar da gidan aljanna.
Ya washe baki yana murna, a fili yake maimaita Alhamdulillah, domin ba ƙaramar tausayi yarinyar ke bashi ba. Yanzu ko kukanta ya zo ƙarshe insha Allah, tunda ta shigo hannun Sheikh Irsan, mutum mai mutunci da kamala, bugu da ƙari tsoron Allah da sanin darajar ɗan adam. Aure kai ya Sheikh? Irfan da Mumtaz suka haɗa baki wuri guda. Eh, gashi kuwa kun gani. Masha Allah, ina matar take to? Suna tambaya a tare, sai dai Irfan wani irin faɗuwa gaba yake yi kamar ƙirjinsa zai fito, mai tattare da fargaba da tsinkewar zuciya wanda ya rasa dalili. Ɗan gajeren murmushi gefen baki ya saki kafin ya ce, za ku ganta soon, yanzu kowa ya koma part ɗin shi, zuwa anjima zan neme ku insha Allah. A'a ya, ni a nan zan zauna. Sai na ƙara ganin ka ai, mun jima ba ma tare. Au haba, ai ko tafiya za ka yi domin akwai aikin da zan yi, idan na gama sai ka zo, ya faɗa fuskar shi a kame domin ya ga idan bai yi da gaske ba Irfan wargi zai kawo mai. Har kan nasa suka miƙa sumsum suka fice da part. Shi kuwa miƙewa ya yi ya nufi bedroom ɗin shi bayan ya rufe ƙofar falo da key. Inda ya bar ta a nan ya same ta. Hakan ya sa ya shiga toilet ya yi alwala, ya fito ya yi sallah, ya shimfiɗa tare da tada sallar nafila domin ya yi wa Allah godiya akan wannan auren da ya ba shi ikon ya yi a bazata. Tunda amarya ba ta hayyacinta, kuma ko tana hayyacinta ita ba sallar za ta yi ba. Sai da ya yi sallar raka'a biyu ya sallame, kana ya addu'a shi masu tsayi gun neman tsari a gun Allah tare da roƙon kariya akan sharrin mugun mutum ko mugun aljan da duk wani abin ƙi. Kana ya riƙe Allah ƙasa idan ta ji wannan auren ta nutsu, ko da bata karɓe shi ba, ya kasance kar ta tada hankalinta. Ya jima yana addu'ar ƙarfin ya shafa. Ya miƙe ya lumƙe sallayar, kana ya rage kayan jikin shi, ya bar 'yan ciki kawai tukunna ya ƙarashe hasken ɗakin baki ɗaya, kana ya haura bed ɗin. Ido ya zuba mata yana kallon yanayinta, gaban shi ya faɗuwa domin bai taɓa kasance da mace ba har rayuwar shi. Cikin dakiya ya fara karanta duk addu'ar da ta zo bakin shi domin samun ƙwarin gwiwa akan ƙudurin shi na ceton yarinyar, kafin ya saka hannu ya janyo ta zuwa jikin shi. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfin jin yadda ta ƙwaƙume shi cikin wani irin yanayi ta daban ni take aikatawa ba. Ta shiga goga tudun breast ɗinta a jikin shi. Ya Allah, ya faɗa yana ƙoƙarin cire mata hijab ɗin jikinta. Cikin dabara ya samu duk ya raba ta da kayan jikinta. Idanuwan shi a rufe domin tsoron ganin jin jikinta yake yi. Hannu ya saka sai kwantar da ita kamar ta ƙi kwanciyar domin gabaki ɗaya ta ƙara rikicewa jin ta a jiki namiji. Sosai yake ƙoƙarin kwantar da ita. Garin hakan ne hannun shi ya sauka akan manyan nonuwanta. Wata irin zabura suka yi a tare jin wani mugun shock da ya ziyarce su lokaci ɗaya, har da ita da bata hayyacinta. Hannun shi na rawa ya ƙara maidawa saman domin ya ƙara tabbatar da abin da ya riƙe. Shafawa yayi a hankali tare da murza su. A take hannun shi ya nutse a cikinsu sabida laushi. Ita kuwa wani mugun gurnani tayi tare da riƙo dumtsatsen hannun shi. Cikin wani irin yanayi ta ce, "Oh my God, help me," ta faɗa cikin muryar kuka wadda ta saka Sheikh Irsan shiga cikin wani irin yanayi. Hakan ya sa Sheikh Irsan zabura, ita kuma tana neman agaji. Ya subhanallah, oh ya Rabbi, ya faɗi a gigice tana ware idon shi akan nonuwanta domin ya tabbatar su ɗin ne dai ko kuwa wani abun daban. Ai kuwa yana buɗewa yayi ido huɗu da su yana hararar shi. Nipples ɗin nan sun miƙo cirko-cirko suna kallon shi tamkar za su tsokale mai ido. Oh shit, ya faɗa cikin wani irin yanayi yana ƙara kai musu wawura cikin mugun son su, domin Sheikh Irsan daga cikin mazan da ke son nono duk da bai taɓa alaƙa da su ba. Bakin shi ya ɗora a kan ɗaya, ɗaya kuma ya riƙe da hannun shi ya fara musu wata iriyar tsotsa yana goga sumar fuskar shi a jikinta tana shafar nonon. Kana yana murza mata ɗaya. Wani irin zullo tayi tana banƙaro mai duka nonuwan tare da sakin gurnani. Cikin rashin sanin abin yi ta fara mishi sumbatu cikin yaren Igbo take faɗar, na shiga uku mom, zai keta min mutunci mom, daɗi nake ji yana shan nono na, wayyo mom dad, me yasa kika mutu kika bar ni, wash mom, sun samu nasara a kaina, suna suna mom, kullum bibiyar jikina suke yi, wash my mom, nono na, ta faɗa tana banƙare tare da saka kuka lokaci ɗaya domin ƙara kowa ma ta ji sha'awar na yi a jikinta. Shi kuwa Sheikh Irsan bai san me take cewa ba, kawai dai Ya ji tana sumbatu wanda ya ƙara gigita shi. Cikin wani irin yanayi ya ƙasa da hannun shi ya sauke shi a kan.
Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Rawa.
Kashi na 9.